Mu ci gaba da addu'a.
Lokaci fa ya yallaɓai. Don haka sai ku tashi mu fita.
Babu inda zan je. Ina tare da 'yata.
Mama, kika ce ba za ki fita ba?
Zan je ko ina ba, ina nan tare da 'yanta. Na zo kenan.
Umma, ki haƙuri, mu je, za mu sake dawo.
Ba zan yi haƙurin ba. Ba kai ne sila ba. Duk da baka shigo cikin rayuwar yarinyar nan, da haka ba ta faru ba. Da ta aure ka gwara kowa wane ne ta je ta aura.
Maimuna, haba Maimuna, lafiyan ki kalau kuwa? Kada ranki ya ɓaci kuma hankali ya fita.
Abban Sumayya, kaga ka rabu da ni. ‘Yata dai babu wanda zai raba ni da ita.
Mama, ki yi haƙuri, dole ne fa sai kin fita saboda ba ma barin masu laifi tare da wasu. Ki yi haƙuri.
Wai baki ji abin da na gaya miki ba ne? Ina nan tare da ita. Duk inda za a kai ta sai dai a kai mu tare. Wallahi ba zan fita ba.
Ki yi haƙuri, mu je waje.
Babu inda za ni. Duk inda za a kai ‘yata sai dai a kai mu tare da ita. Wallahi na zo kenan.
Gambo!
Ma.
Umma, dan Allah kar ki tafi ki barni, wallahi ni ma ina son in dinga ganin ki a kusa da ni.
Mama, jiya ce ba za ki fita ba sai mun fitar da ke da ƙarfi?
Akan me za ku fitar da ita da ƙarfi? Haka kawai ba lallaɓa ba rarrashi sai ku nuna mata ƙarfi? Is that how you do your job?
Yallaɓai, ka san yadda tsarin aikin yake, ba za mu taɓa barinta a nan ba, dole sai ta fita.
Ku yi haƙuri, don Allah ku yi haƙuri. Maimuna, don Allah don Annabi ki yi haƙuri mu fita gidan nan da mutuncinmu. Wallahi ko mun bar Sumayya a nan babu abin da zai same ta. Kin san duk iya inda muka kai da turjewa, to fa mutanen nan sai sun fitar da mu ta tsiya ma. Ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi. Ofisa, ku yi haƙuri, za mu fita, kun ji?
Babu inda za ni, sai dai ku ku tafi. Babu inda zan je, sai dai gawa ta za su ɗauka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke! Kake kuskure ki taɓa ta. Haka ake yi?
Wait, Gambo, I am coming.
Wai me yake faruwa ne? Na ga sun kai 30 minutes har yanzu ba su fito ba. What are you doing? Ina Gambo take?
Sa, akwai matsala fa.
Me matsala?
Maman ta ce ba za ta fito ba.
Ai wannan ba zai yiwu ba. Umma, ki yi haƙuri mu je daga waje. Idan kika ce mu ƙyale ki a nan, mu kanmu za ki sa mu cikin matsala. To don haka muna son ki zo mu fita. In ya so gobe za ki iya zuwa ki ganta. Ba wanda zai hana ki.
Ba inda za ni in barta.
Maimuna, haba Maimuna, haba Maimuna.
Idan fa kika takura Umma, kika ce lalle dole sai mun barki a nan, to gaskiya zaɓin guda ɗaya ne. In ba haka ba za mu fitar da ke ta karɓin tsiya.
Dan Allah ku barta, dan Allah dan Annabi ku barta. Kar ku ji mata ciwo saboda ni.
Ki rabu da su Sumayya. Ko za su sare min hannaye na ko? Ba zan taɓa gusawa daga gurin ki ba, sai dai su fita da gawa ta.
Anosi, a fita da ita.
Me?
Eh, ranka shi daɗe, ka yi haƙuri mu je daga waje, za su fito da ita.
Inspector, dan Allah, dan Allah ku dakata.
Ranka shi daɗe, ka yi haƙuri mu je daga waje, za su fito da ita.
Ranka daɗe.
Dan Allah ka taimake ni da minti 2, yanzu zan fito da ita da kaina.
Baba, ka yi haƙuri, ba mu da minti 2n da za mu baka. Kawai mu je waje, please.
Dan Allah, dan Annabi, tashi mu kama hanya mu fita mu bar mutanen nan. Ba za su kashe yarinyar nan ba.
Ranka shi daɗe, ka yi haƙuri, ba na son in yi musu da kai. Mu je daga waje, ba duka ba zagi, please.
Yalla bai, yalla bai. To tafiyan zamu yi mu basu. Yalla bai, tafiyan zamu yi.
Riƙe ni da kyau, riƙe ni da kyau, za mu rabu soyayya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, subhanallahi, yalla bai, ku taimaka mu.
Jira, baba, ka yi haƙuri, kar ka koma ciki. Please, za su fito da ita a hankali, ba za su karya ta ba.
Yalla bai, kana jin fa abin da ake, abin nan fa kamar ba da wasa ake bari ka ka taimaka min dan matsayin Annabi Muhammadu. Yalla bai, yalla bai, kai musu magana.
Umma, Umma, ki sake ni kar su karya miki hannu. Umma, ki sake ni ki tafi kawai.
Ba zan rabu da ke ba Sumayya, ko za su sare hannuwa na ba zan bar ke.
Dan Allah, Umma, ki
Dan Allah ku rabu da ni, kar ku raba ni da ita. Dan Allah kar ku raba ni da ita. In kuka raba ni da ita zan iya mutuwa. Kar ku raba ni da ita dan Allah.
Tsaya, mu je. Mu je, mu je, mu je.
Ku bi ta a hankali, dan Allah, dan Allah. Dan Allah, dan Annabi, to ai an riga an fito, a sake ta, ranka daɗe, ka ce su sake ta.
Inspector.
Ranka daɗe, ka ce su sake ta.
Ranka ya daɗe, za ku yi sa hannun fita.
Yes, haka ne, ba ku yi signing out ba.
Amma ni zan iya sawa maka baki ɗayan mu ko?
Eh, za ka iya sawa, me zai hana, amma inda ina ga Umma ita ba za ta iya sawa ba.
Ku je ka kai Umma cikin motata.
To a gaya musu su sake ta, ni su daina fusgata ne.
Za su sake ta. Ina zuwa yanzu zan Eh.
Wacce mota ce, waccan farar? To.
Eh, ku jira ni yanzu, ina zuwa.
To muna gurin.
Tabɗi. Allah kaɗai san irin danashar da ake ci a cikin gidan nan. In ka tara suna can sun baje kaji da 'yan shila suna ci. Amma ni an banna nan gurin tun da muka zo ko ruwa ban sha ba. Ga abban nan. Allah sa ya tawo min da ta kawai.
Yawa, ɗan Audu.
Eh, ranka dai.
An shi.
Ya na cikin wannan mota?
An shi makulli, ka biyo mu a baya.
Ya na ga cikin babban mota?
Ka biyo mu a baya, ka biyo mu a baya.
A nace. Kar fa su ɓace mu. To ku jira mana. Kai, kar fa su ɓace mu.
Yes, guest house ɗina. A je a gyara, a yi tanadin kuma duk abin da ya kamata a tanada su abinci da sauransu. Bilal, please, kaɗan yi hanzari, muna tahowa wajen yanzu tare da Baba da Umma. Please.
Ni ba zan shiga ko'ina ba. Ku bar ni a waje. Ko kuma yadda ni gidanmu.
Maimuna, ki yi haƙuri mu kwana a nan. Dare ya riga ya yi. In muka kwana da safe sai mu tafi gida. Ki yi haƙuri. Dan Allah ki yi haƙuri. Ban san muna jayayya da ke. Ba ki ganin dare duk da dai ba wani dare ba ne can can, amma ai tafiyar daren ba ta da daɗi.
Lalle yau an nuna min ni bare ne. Wato sai suka ware ni kaɗai, su kuma suka shiga babban mota su uku. Da uba, da uwa da kuma siriki. Ni kuma bare aka bar ni ni kaɗai. Kai, gaskiya an jima ba a rena min wayo irin wannan ba. To, amma ba komai. Dole na yi biyayya tun da nan abinci na yake.
Da me da me suka tambaye ki?
Eh, sun tambaye ni abubuwa da yawa. Sun tambaye ni tare muka shiga ne ko ta riga ni shiga. Sun tambaye ni ta shiga da makami ne ko bata shiga da makami ba. Ni duk waɗannan tambayoyin da suke min ba su san yana damuna ba. Ni ba na so a dinga min maganar Shamsiyya wallahi.
Ina fatan dai kin faɗa masa gaskiya.
Momi, me ke tunani idan ba gaskiya zan gaya musu ba, me zan gaya musu? Na gaya musu gaskiyan yadda aka yi ne, ba abin da na ɓoye musu.
To shikenan, ki bar kukan haka, ya isa haka nan. Ki kwantar da hankalinki. Dama so nake in san wani irin tambaya ne suka yi miki.
Kuma sun ce.
Sun ce me?
Sun ce wai dole sai na je kotu na ba da shaidan duk abubuwan da na gaya musu, sai na maimaita shi a kotu.
A kan me za ki je kotu? Babu inda za ki je, Amira.
To sun ce dole dai sai na je, saboda ni ce kawai shaida a gurin. Ni na ga komai, na ga abubuwan da ya faru, dole zan je in ba da shaida.
Kai, gaskiya wannan al'amari ya zo da tarin baƙin ciki da yawa. Shin da mutuwan da aka yi mana za mu je? Ko da tonan asiri da tonan silili ake so mu ji? Yanzu fa Amira, kin ga wasu ba su taɓa ganin ki ba. Amma sanadiyyan wannan kotun da ake so ki je, za su ganki. Za ki tashi gaban mutane ki ba da shaida. Ƙarshen ta Amira, wasu ma za su iya saki a bidiyo recording. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Bilal.
Wuce ki zama.
Bismillah. Baba.
Eh ba. Yawwa.
Bilal, an gama komai.
Yawwa.
Da wannan ku?
Lafiya lau. Na gajiya.
Kun iso lafiya? Masha Allah.
Ah, Bilal, kaɗan je waje. Ina fitowa.
Karki ji komai ke matata, ke ce guda ɗaya autar mata, waye ya ɓata miki ƙawata, ni da ke ba.
Ina Amiran take? Har yanzu bata dawo daga gurin 'yan sandan ba ne?
Ta dawo, tana ɗakin Umma, can za ta kwana.
Ni da ke za a kai ni makwanci na. Labarina ne, labarina ne, labarina ne.
Wallahi wani overtaking da kai, bismillahi alquran da kyan na biyo ka. Ga sannun ku.
Yawwa.
Sannun ku ne. A'a, Allahu akbar.
Baba, ku ɗan fara da abincin mana tukuna.
Akwai abincin da dama bayan mun?
Yanzu ba ta abincin baran kaɗai. Ina ne zan kai Maimuna ta zauna, tunda ko buƙatar abincin ta taso sai ta ci a can, tunda ba iya ci za ta yi a nan ba.
Kai har wata dama kake da ita ta cin abinci? Ni ba na cikin nutsuwar da zan iya cin abinci yanzu.
Maimuna, ni ma ba ni da wannan natsuwar ta cin abincin. Amma samun wurin da za ki zauna tukunna shi ne yanzu na fi damuwa.
Haka ai babu abin da zai yi in ba abincin da aka ci ba. Ai annurin fuska, kaurin hanji. To idan ciki bai karɓi wani abun ba, ai al'amuran ma ai ƙara rikicewa za su yi. Fara cin abincin ko ba ka ba ne ne? Kama inda da haƙuri sai wallahi tallahi ta abun nan. Ko da kuma sabon lokaci bacin ciki.
Umma, ki yi haƙuri ki ci abincin.
Kaga, dan Allah ka rabu da ni. Bayan da halin da Sumayya ta samu kanta a ciki, kai ne sila?
Umma, ni kuma?
Kwarai, kai ne.
Maimuna, Maimuna, don Allah ki danna zuciyarki. Haba Maimuna.
Haba Maimuna. Ta ya za a yi masoyi zai yi silar shiga matsalar masoyiyarsa? Ki tuna da irin son da Galadima yake wa Sumayya.
Kaga, kar ka sake yi min magana, ka yi min shiru.
Umma, wallahi akan wani al'amarin ba irin halin da ban shiga ba. Gabaki ɗaya na shiga tashi hankali sosai. Wasu daga cikin dangina ma duk na shata layi da su.
La sarki.
Me yasa baka cire ta daga gidan ba? Me yasa ba za ka nisanta ta da gidan ba bayan ka san cewa ƴan uwanka ba sa ƙaunarta? Wulaƙanta ta suke, suna cin mutuncinta, kuma ka sani. Amma baka ɗauke ta daga gidan ba. To menene dalilin da yasa dole sai ta zauna a gidan?
Maimuna, haba Maimuna. Maimuna, wallahi ba za mu iya canza komai ba daga abin da zai faru. Don mai faruwa ta faru. Ƙaddara ce, mu ɗauka Allah ne ya ɗora mana, mu yi haƙuri. Kada mu yarda imaninmu ya taɓu ko kuma mu taɓa ganganin da kullum ma za su yi ta sosa mana zuciya, Maimuna. Don Allah, don Allah. Ƙaddara ce mumini take ci. Maimuna, ke da ganin Abba, kin san shi ma baya cikin hayyacinsa. Mu raɗaɗi ne na iyaye, amma shi ma yana jin abin da muke ji.
Wallahi da gani duk ya zube ya firgice.
Baba, duk abin da Umma za ta yi ba laifi ba ne wallahi. Uwa ce fa. Duk nan ba mu isa mu je rabin raɗaɗin abin da take ji a zuciyarta ba. Ita kaɗai ta san me take ji.
Gaskiya ne.
Ya maka albarka.
Umma, ki yi haƙuri, ki yafe mini.
Shikenan.
Amma na miki alƙawari zan yi duk abin da zan yi in tabbatar da cewa Sumayya ta tsira. Insha Allah babu abin da zai same ta.
Kyau.
Shi kenan kawai. Na sani kashe ta za su yi.
Maimuna.
Kisa kuma? Haba du Allah du annabi. Ki daina magana kisan nan du Allah du annabi Maimuna. Haba. In kai Rabi. Shiga da ita daga ciki da Allah sai ka dawo mu ci abinci. Ka san fitin safe ba mu ci komai ba. Haji ba an ce akwai abinci a gidan ba? Eh?
Baba, insha Allah gobe da safe zan zo.
To ranka.
Ga ɗakunan duk a nan, duk wanda ya muku kawai sai ku samu ku huta.
To shi kenan ranka. Maimuna, tashi mu je in kai ki ɗaki. Tashi.
In maza ne sai ka zo a ci abincin ko? Ke ma ɗin da ka ɗan tafi mata da wannan ko da ɗan rufe da nan ne. Nan kashi dare kenan. Ya aiki.
Sorry, Baba Ɗanwado.
Na'am.
An jima idan ka ɗan huta, Bilal ko Haruna za su zo sai su kai ka hutar. Amma akwai ɗakuna a BQ idan sun ma in ka amince to duk zaɓin ka ne.
Ranka dai. Ana tsammanin na zaci ni ai ka gani nan ka banni nan kusa da ƴan uwana. In ma ta kama a cikin mota ne zan kwana. Ai na fi son in ga gani ga ƴan uwana. Eh. Allah ai na ɗin ai yafi kyau da ni.
Ina zuwa barin.
Tun yanzu za ka wuce ne?
Eh.
A to bari raka ka mana, Allah shi taimake ka. Bari raka ka. Kai.
Ni fa shugaba yana fitowa fa. Ina jin fa zan haɗa mana zama da Alhaji Aka Kumo ne a Gadas.
Wai har yanzu Alhaji Aka Kumo ne bai shigo Najeriya ba?
Yana Agadas wallahi.
Kai, ya na ga mutanen nan sai fitowa suke yi. Ko an fasa zaman ne?
Kai, ina jin ba a fasa zaman nan ba, sai dai wani abu za su ɗauko ba.
A ya kake maganar ba a fasa zama ba, dukansu ne ba suke fitowa. Kada fa mu tsaya shirme fa ko shugaba yana ofis ma gaba ɗaya.
Kai, mu dai ɗan ƙara jira, saurin me muke yi ne?
Yaushe za ku je Nijar ɗin wajen mai gida?
What? Kar ka kuskura ka ƙara yin maganar nan a ko'ina in dai ba so kake ɓata maka rai ba. Akwai wani daban ne da ka faɗa mishi da kuka yi bayan ni?
Ni sai ni kawai na zo.
You are going to hang yourself. Za ka kashe kanka da kanka. Wani irin lissafi ne na ƙwaƙwalwarka? Ina ganin kayi hankali kuma shi ne kake ƙoƙarin komawa cikin duhun kai. Baka san cewa idan wani ya ji kes ɗin nan kai ma ka shiga dumu-dumu ba?
For God's sake, yarinyar nan kisa fa ta aikata. And you are here telling me cewa wai kai ne ka ziga ta. Are you out of your sense? Wannan magana tana fita, jami'an tsaro zuwa za su yi su naɗe ka. Ina yaran suke? Where are they?
Haba Ruqayya, ke baki ci ba, ke baki riƙa an ci ba, baki da aiki sai kuka kuka kuka, haba.
Umar, dariya kake so na dinga yi? Sumayya ce fa a hannun jami'an tsaro, ana zarginta da kisan kai, kuma kotu za su kai ta. Sannan ka san idan aka kai ta kotu, hukunci a cikin biyu ne za a yanke mata ɗaya, ko a mata hukuncin ɗaurin rai da rai, ko kuma a yi mata hukuncin kisa.
Duka guda biyun da kika faɗa babu abin da zai faru. Wanda ya kisa da gangan ne fa ake yanke masa hukuncin kisa ko ɗaurin rai da rai.
To ai ba mu san ta ya zai kasance ba.
Ruqayya, ke fa kika ce min Sumayya ba za ta iya kisa da gangan ba.
Umar, ni da kai ne muka san haka. Akwai masu bincike akan kes ɗin nan, su ba lalle su fahimci haka ba, kuma ina da yaƙinin cewa yanda dangin mijin Sumayya ba sa son ta, wallahi za su iya yin komai domin su ga an mata tsatsauran hukunci.
Look Ruqayya, ni da ke fa ba za mu iya canza wannan kes ɗin ba. Illa iyaka abin da kaɗai za mu iya shine addu'a Ubangiji Allah ya kare ta kuma Allah ya kawo mata mafita. Ba za mu iya ɗaukan mata lauyan wanda ita da mijinta ba su iya ɗauka ba. Ko baki ba za mu isa mu iya tasiri ba sai da addu'a kawai.
Umar, da Allah ka bani dama na je na ga Sumayya ko so ɗaya ne.
Ba zan baki ba, domin ko da na baki ma ba lallai a bari ki ganta ba. Idan ma da kin ganta ma kila ki iya zama victim.
Shugaba ne yake kira.
Kai, kawo nan. Allah dai ya ƙara lafiya mai gida, Allah ya tsare gaban ka, ka hana mu daba, ka hana mu ƙwace, ka hana mu musa, kuma mun hannu wallahi mai gida. Waye taɓa ka?
Wannan magana ta zuwan Sumayya ofis ɗin nan, ina roƙon kada ku fitar da ita, kada ku gaya wa kowa. In fact, daga wannan maganar da za mu yi da ku, ina so ku binne maganar nan, kada kowa ya ji abin da ya faru, kuma ku manta da cewa har ta zo ofis ma an yi wannan magana.
Abba, ai ba sai ka roƙe mu ba, duk abin da zai cutar da mai gida ko ya taɓa lafiyarsa ba za mu taɓa yin sa ba. Wannan magana ta mutu har abada.
Laya Abba, ko harsashi aka harbo wa mai gida, in dai ina gurin sai dai in tsaya ni ya saman, amma ba zan bari ya taɓa oga ba.
Duk ba ta kai nan ba, ni dai wannan maganar ku haɗe ta ku binne ta, ba na so ma a maimaita. Ita kanta Sumayyar ku ɗauka ba ta zo wajen ba, ballantana ma a yi maganar.
Na san ka da rawar kai da rashin hankali da surutu. Wannan maganar ka ɗauka ta mutu an binne ta ba mu ji ta ba ma.
Ni na zama kurma, ka ganni nan na zama makaho in dai akan shugaba ne, Allah wallahi.
To ai dama kai kurma ne kuma makaho ne tunda ba a rabu babu ku. Kuma in gaya ma gaskiya, annabi kaɗai ya kamata a yi wa wannan soyayya. Cikamakin annabawa farin jaka da Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan haka ba wanda ake wa irin wannan soyayyar ta ba ji ba gani sai annabi Muhammadu. Ka kiyaye.
Gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara mana san manzon Allah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Allah sarki. Kai. Ko ina an ɗauka sai posting ake Sumayya ta yi kisa, ta yi kisa. Me yasa mutane suke irin wannan? Ya kamata a ce mutane su daina irin wannan abun. Ka fara sanin mutum kafin ka zo kai jojin nasa.
Haka ma idan baka san yadda abu ya faru ba, sai ka yi masa fahimtar da duk kake so.
Ban fahimce ki ba, me kike nufi?
Na ga kullum kana ƙoƙari ka wanke Sumayya daga laifin da kai baka da ilimi a kansa.
Amma ina da ilimi na sanin Sumayya.
Yallaɓai, wannan baiwar Allah ta aikata kisan kai, ko da san ranta ko ba da san ranta ba, babu ruwanka a ciki.
Da ruwana, na ce da ruwana. Kin san irin san da na yi wa Sumayya kuwa? Kin san irin matsayinta a gurina?
San da ka yi mata a da, ba shi kake mata yanzu ba. Dan Allah idan za ka sake magana a kan Sumayya, kar ka sake yi a gidan nan. Ka bari in ka fita waje, ka je ka yi magana, amma ba a gidana ba.
Ko a ina zan iya yi. Na ce ko a ina zan iya yi. Ni fa tausayawa nake. Eh, za ki hana ni jin tausayinta ne?
To Allah ya baka haƙuri.
Kin tsaya kina ta wasu maganganu, to maganganu wannan matar da ke ta magana ba asali fa mata aure ce. Babu wata alaƙa tsakanin ni da ita. Amma kawai tausayi ne, kana jin tausayin mutum sai cibi ya zama ƙari sai ya zama wani abu kuma na daban.
Eh?
Kai haƙuri.
Ai ko sau ɗaya aka haɗu da mutum akan hanya, ko unguwa, ko wani ta dalilin wani kasan shi, ko kuma a tafiya ta haɗa ka da mutum, ai ka tausaya ma in ibtila'i ya faɗa akan mutum. Ya kamata ka tausaya mara. Ballantana Sumayya wadda na kusa aure, duk dangin su Sumayya ba wanda bai sani ba. Eh, babu wanda zai ce ba zai gani ya ce ga Lukman ba. Amma me ke haka? Ya kamata ai dole in tausaya mata.
Tuba nake ranka shi daɗe, don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake aikata hakan ba.
Ai magana ki ce ta bani haushi siya. Har da wani cewa wai idan zan yi wai kada ne a gaban ki. Na yi din.
Tuba nake ranka shi daɗe, ka yi haƙuri. Cewa ne ka yi haƙuri. Lalle na yi kuskure, na fama tsohuwar soyayya. Ba komai, ka je ka dawo za mu sasanta.
Amira, ina Fulani take?
Tana can wajen zaman makoki.
Madalla, tun jiya da daddare nake son ganin ki. An jiya kuka yi?
Duk abubuwan da kika gaya min shi na gaya musu, babu wanda na rage a ciki.
Amma kin faɗi duk maganganun da na raɗa miki baki rage komai ba?
Na tabbatar.
Lallai kin cika 'yar uwa Amira. Idan har wannan labarin da kika bayar ya sa aka yanke wa Sumayya hukuncin kisa, tabbas ko a lahira Shamsiya za ta yi alfahari da ke. Sannan dan Allah, ko a kotu aka tambaye ki yadda muka tsara nan da ke, haka za ki faɗa. Kar ki canja komai.
Kina ganin abin da na yi shine daidai? Umma ta son faɗi gaskiya fa.
Ba dai Sumayyan ita ta kashe ta ba? To ai baki ƙarya ba. Kawai dai yadda aka yi kisan ne kika canja.
Yanzu Shamsiya tana can tana kwance a kabari ko?
Sumayya ma ta kusa ta tafi nata kabarin. Ta je tun ta yi ta kwanciya ita ba.
Kullum haka Shamsiya take cewa. Sai ta ce yanzu fa babata tana can a kwance. Ashe ita ma tana hanya. Wallahi da ana zuwa a taya mutum kwanciya a kabari. Wallahi kullum a gurin Shamsiya zan dinga kwana.
Ki yi haƙuri Amira. Kabari makwancin kowa ne. Yadda ta shiga ta kwanta, mu ma haka wata rana za mu shiga mu kwanta a namu. Zo nan, sheɗaniya. Me kike a nan?
Ni fa wucewa na zo yi ɗakin mu zan je fa.
Ƙarya kike yi. Laɓewa kika yi ki ji duk abin da muke tattaunawa ko?
Abin da kuke tattauna ke da wa? Ni ba abin da na ji.
Zan ci ƙaniyanki.
Ni fa ba laɓewa ne ba fa.
Wai me yake faruwa ne kuma?
Ni ma fa ban sani ba, kawai na zo wucewa sai ta fito daga cikin ɗakin Fulani, wai suna tattauna magana ita da Fulani, wai na tsaya na laɓe, ni kuma ba laɓe wanda ne wucewa zan yi.
Wace Fulani? Fulanin da na baro ta can wajen zaman makoki?
Ba komai.
Jamila, wai yaushe aka haife ki ne har da zaki rinka mai da ni shashasha? Wallahi bari ki ji dan munafurcin ki a baya na yake. Baki isa ki yi irin nawa ba.
Wai me yake faruwa ne?
Ba komai.
To gurin ki na zo dama. Mutane suna ta tambayan ki. Kin ki zaunawa a gurin nan. Gashi mai martaba ya ce gobe za a ƙare zaman makokin. To ga iyalan Sarkin Katsina can sun zo. Mu je. Mu je don Allah, ke ma wuce mu je.
Baka ce da ni komai ba.
Na me ba?
Shi mai gidan bai zo ba?
Ha! Yanzu dai nake sa ran zai zo a kowane lokaci. Ai ɗan Audu kai ma yanzu garin fa ya waye.
Ni da ke ina can ƙasa ban san abin da ake ciki ba. Ya ina ita Maimunan?
Tana ciki ita ma jiya bata ita ma bata yi baccin ba.
Ga ta nan.
Yanzu duk ta ƙosa wa gidan nan saboda ita gidan nan fa ba shi a gaban. A'a. Maimuna?
Kin fito?
Aha ba.
Maimuna, ai kya bari mana a
Ma tafi ba a karya ba, Maimuna? A'a.
Maimuna, ki bari ya zo mai sallama mai ban kwana, in ya so kuma sai mu ji menene zai faru nan gaba.
Yawwa.
Ai ba a yi saurin tafiya ba ko kuwa?
Yawwa.
Dan Allah baban Sumayya, ka tashi mu tafi. Ba na so kuma ya zo wani ɓacin ran ya ƙara ƙaruwa, don wallahi ba na son ganin yaron nan.
Wai wace irin magana ke haka ne wa Annabi? Haba to Allah da Annabi. Wai me yaron nan ya miki ne? Yaron nan fa a gaban ki kina ji, shi kansa cikin tashin hankali yake. Eh, ya faɗa kin ji, kina kallon yadda yaron nan ya zube ya zugwanye saboda tashin hankalin nan, amma a kama hanya a tafi ko karyawa ba yi ba, shikenan gida kamar wani a ce ka zo baka ɗanɗana komai nasu ba, ka juya ka tafi baka sallama da bai gida ba.
Dan Audu, daga yau kar ka sake sa mun baki idan ina magana da mijina, don ba da kai nake ba.
A'a. To, naji, amma ai ga mijin naki nan. Duk duniya idan yana da wani kamata, in yana da wanda ya fi ni ya fito da shi. Bai da abokin shawara kamar, bai da amini, bai da abokin shawara kamar ni. Amma kuma shi ke nan sai in saka ido ina ji ina gani. Haba Maimuna, an ƙyale shi a'a.
Dan Audu, da gaske ne maganar da ka faɗi, amma fa ita ma tana da gaskiya. Mu yi haƙuri kawai. Bari mu zo mu kama hanya mu tafi, sai in kira shi a waya. Duk maganganun da za mu yi, in ma akwai wani abu sai mu tattauna a waya. Kawai.
Yanzu kai saboda Allah Annabi Rabi, haka za mu kama hanya mu bar garin nan, mutumin mu zo gida kamar wani ba a ci komai ba, ba a karya ba, a kama hanya a tafi. Mene wace saurin me kuke ni da Annabi?
Haba ɗan Audu, ka yi haƙuri, a hanya ko biredi ma sai mu ci. Ka ji ko? Bari in yi arwala yanzu nan zan zo yanzu.
Ban sani ba ko da ke ku dan kuna nan sama ne kun samu kun ci wannan abun. Amma la haƙuri kika yi wallahi Maimuna. Inna kai Rabe! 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 Da homa takka! Da homa takka!
Inna lillahi, Maimuna, Maimuna, Maimuna.
Mene?
Wallahi yaya, da kunne na na je su. Ta je ta faɗa 'yan sanda ƙarya. Kuma yaya, Kilishi ce ta shirya mata komai.
Allah sarki. Lallai kilishi za ta iya kai mutum wuta.
Kuma yaya, ka san me? Wallahi ita Amiran ma da kanta bata so ƙaryan nan da ta yi faɗa ba.
Ai ba halinta ba ne. Duk da nuna isa da girman kai a cikin halayenta, Amira ba ta ƙarya. Kai. Me kuma ɗan Audu yake kira na? Na ce gani nan zuwa. Haba, ni ya fara fita min ma a rai wallahi.
To, yaya, waye kuma ɗan Audu?
Ina zuwa. Ɗan Audu, lafiya dai ko? Yaushe? Subhanallah. Ku samu wani asibiti da yake kusa ku kai ta wurin yanzu. Eh, akwai mai gadi na a waje. Eh, ku sa shi ya muku kwatance a ya ma je tare da ku kawai. Ga nan ina zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina zuwa kuma yaya, lafiya dai ku?
Sadakata ce ta yanke jiki ta faɗi. Ina zuwa, zan kira ki.
Dole ta yanke jiki ta faɗi.
Na yi kuka a zuciyata, wa za ya ji ni? Na mace sannadi na ƙauna, wa za ya bi ni? Na zama na ta.
Ya ciki.
Ai in gaya miki an gama komai.
Dan Allah fa.
Wallahi an gama komai yadda aka tsara, komai ya tafi lafiya lau.
To alhamdulillah. Ismail, dan girman Allah. Dan Allah Ismail, ba na so kowa ya ji wannan abu shirin da muka yi. Kaga daga ni sai kai muka yi, ba na so kowa ya ji.
Haba ya yake shi. Ya kike gargaɗa na ne irin haka? In ban da ke, waye zai ji wannan magana? Bayan da ni da ke muka tsara wannan tafiya. To ina so ki sani, idan har zan iya fallasa wannan magana, to ke ma za ki iya fallasa ta.
To tsaya Ismail, a bar wannan magana. Nawa aka kashe?
Kamar yadda muka tsara, ₦20 miliyan ne kacal aka ba su.
Idan ma sun nemi abin da ya fi haka, wallahi zan ba su.
Na san da haka.
Saboda ni ba sa'ar kowane ɗan iska ba ne a cikin gidan nan. Kaga, Ismail, tashi mu koma gurin zaman makokin nan. Dan yanzu nan Gimbiya Khadija zaka ga ta shigo ta kuma ta sake ta a gaba.
Wannan haka yake.
Hello? IG. Ha. Yanzu dole magana nan sai an je kotu. I understand. But yaushe? To, thank you. Na gode.
Za a shiga kotun kenan?
Cikin satin nan, wai sun tura report kuma sun shigar da ƙara. Na yi na yi da shi. Ya ce ba yadda za a iya janye maganar nan daga kotu. Saboda maganar ta je ko ina ba wanda bai san da ita ba.
Ina kuma za ka je?
Wato, ina da zaman gaggawa ne da hakimai na.
A kan me?
A kan makomar auren Abba da Sumayya.
Gaskiya ne, ya zama dole kan sarau.
Wambai.
Allah ya taimake ka.
Kai ɗan gida ne. Kai ne mahaifi ga Shamsiya wanda take ɗiya ga yayarmu. Zanna, kai ma ɗan gida ne. Kana auren ƙanwarmu wacce muke uwa ɗaya uba ɗaya. Turaki, kai ma ɗan danki ne. Madaki, amini kake a wajenmu. Waziri.
Allah ya ƙara ma sarki lafiya.
Kai babban abokin shawarata ne. Don haka yanzu ba ni da waɗanda za su shawarce ni a kan wannan babban al'amari sai ku. Za a shiga kotu da Sumayya matar Abba, kuma za a tuhume ta da kisan Shamsiyya, duk da dai da gwamnati za a yi shari'ar. Mu ma muna ciki dumu-dumu, domin kuwa matar ɗan uwanmu ce, ko na ce ita ce ta kashe 'yarmu kuma 'yar uwanmu.
Subhanallah.
Allah ya daidaita.
Allah ya zamaninka.
Amin.
Ya kamata a ce wancan zumuncin da Galadima ya haɗa tuntuni ya daɗe da gushewa.
Ƙwarai da gaske, ai daga lokacin da ta aikata wannan kisan, to kamata ya yi ma gaba ɗaya ta daina amsa sunan matarsa.
Ai babban abin tsoron shi ne za a shiga kotu da matar Abba, kuma daga ƙarshe ana neman shari'a ne wanda za a tabbatar tsakaninta da ƙanwar Abba na kisa.
Wannan shi ya sa na kira ku, domin ni ma ban ga dacewar hakan ba. Shi ya sa nake gani ya kamata a shawarci Abba ya saki Sumayya tun kafin a shiga kotu. Saboda kyan abin a fara shari'ar ma ba ta matsayin matarsa.
Allah ya taimake ka. Ai ba shawara ya kamata a bashi ba. Wannan shi ya san abin da ya dace da shi. Wannan shi ne daidai shi. Na yi matukan mamaki dan kai daidai ce har yanzu ba su rabu ba. Amma na san komai daren daɗewa. Daren rintsi ba ta taɓa zama a matsayin matar shi ba.
Allah haka yake.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
To shi kenan. A koma wajen zaman makoki. Insha Allah zan kira shi a yau yau ɗin nan zai sake ta.
Ga ta waje mai kai kake jiya, kai kake yau. Gobe ta kace da dan Allah. Fara mai martaba lafiya.
Amin.